Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. 'Yan bindiga sun kashe hakimi a jihar Kebbi. 'Yan bindiga sun kashe hakimin garin Bajida da ke ƙaramar hukumar Fakai ta jihar Kebbi, Alhaji Musa Muhammad Bahago. Yayan hakimin da aka kashe, Alhaji Umar Muhammad, ya yi bayanin cewa an kashe ƙaninsa a ranar Laraba tsakanin ƙarfe 4 zuwa 6 na yamma, a yayin da yake kan hanyar komawa gidansa da ke garin Zuru. Ya rasu yana da shekaru 56 kuma ya bar mata huɗu da 'ya'ya masu tarin yawa. A lokacin da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar, DSP Nafi'u Abubakar, ya tabbatar da aukuwar lamarin ga manema labarai. Ya ce da gaske ne kuma mun samu aukuwar lamarin mai cike da takaici. Ya ƙara da bayanin cewa yana tuƙi don isa gida daga Zuru, amma sai 'yan bindiga suka biyo shi suka kashe shi. Muna ƙoƙarin mun damƙo masu mugun aikin don su fuskanci hukuncin da ya dace. A wani labari na daban, kamar yadda rahoto daga ƙauyen 'Yan Gamji na ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina ya bayyana, wasu 'yan bindiga 200 ɗauke da miyagun makamai sun kai hari tare da kashe mutane sama da 15. 'Yan bindigar da suka tsinkayi ƙauyen kan babura sun halaka manoman da suka samu a gona. 'Yan bindigar sun isa ƙauyen wurin ƙarfe 11 na safe kuma sun yi ruwan wuta na aƙalla sama da sa'a ɗaya. Mazauna yankin sun sanar cewa bayan 'yan bindigar sun gama ruwan wuta, mun je inda muka ɗauki gawawwakin, mun ƙirga gawawwaki 15. Ɗaya daga cikin mazauna ƙauyen ya sanar duk da ya buƙaci a sakaye sunansa. Ya sanar da cewa za a binne mamatan. Ya bayyana yadda 'yan bindigar suka isa ƙauyen 'Yar Gamji wanda ke kan titin Katsina zuwa Dutsinma zuwa Ƙanƙara zuwa Funtua, yana da nisan kilomita aƙalla 30 daga cikin garin Katsina.